أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. باب فضائل خديجة، فضائل خديجة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها. Darajojin Khadija bintu Khuwailid. حديث علي قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: Haka ne ko? خير نسائها مريم ابنة عمران. Yace zamanin Maryam, to matar da tafi kowace mace daraja a zamaninta a wannan zamani shine Maryam 'yar gidan Imrana. Ko al'ummar Annabi Isa ko al'ummar Annabi Musa alaihi salam, matar da tafi kowace ita ce Maryam 'yar Imrana, babar Annabi Isa alaihi salam. Wa khairu nisa'iha Khadija. Mu kuma mafificiyar mace, mafi alkhairi, mafi girman daraja a wannan al'ummar tamu ita ce Khadija ‘yar Khuwailid. Ta fi kowace mace daraja. Kaga a daraja ba a kuɗi ba ko? Hadisa Abi Musa radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: kamula min ar-rijali kathir. Yace wanda suka cika, kasa an ce namiji mutum tara yake bai cika 10 ba ko? Wanda suka cika 10 daga cikin maza suna da yawa. Akwai Annabi Nuhu, Annabi Ibrahima, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ba wata tawaya da suke da ita ko a mu'amala ko a addini. Sun cika 10 kenan ko? Baho ya ce mutum tara yake bai cika 10. Wai me yake nufi da haka? Akwai gibi ko? Duk inda mutum yake kenan ba zai rabu da kurakurai ba. Haka ne? To kaga kenan mutum ya yarda cewa kai yanzu ka yarda ɗan uwanka tara yake bai cika 10 ba. To amma in yi maka kuskure ba za ka mar uzuri ba. Haka ne? Ko kana cikin tafiya wani irin ɗan babur ya zo ya ɗan ya gaban mai mota ya ɗan yi ba daidai ba, sai ga ya zuro ya leƙo ya zagi ko? Shi ma an ɗan babur ɗin ne ɗan mota bai ma daidai ba, sai ya zo kusa da hiye mar haka, wai ba ya da hankali.
Haka yanzu kwanakin baya wani muna cikin tafiya, sai wani mai mota ya mana ba daidai ba. Direban namu akan yi haƙuri. To daidai lokacin he mutumin ya tsaya zai sauke fasinja, sai direban namu ya zo ya tsaya a setinsa yake mar magana. A he kuma mu ma mun yi wani laifi, shi ma ya zo setinmu yake zagin direbanmu, kai dan baka da hankali ka tsaya kan hanya. Ka kowa shi ya tsaya yana faɗa, shi ma kuma tsaya yana mar faɗa. To kaga da ya yi haƙuri, kaga shi kenan. To ba ma sai mutum, in mutum ya yi ma abu sai ka ce da gangan yi ma, ba za ka yi mar uzuri ba, amma kuma ka yarda cewa tara yake bai cika 10 ba. Walam yakmul minan nisa, ya ce a mata kuwa ba wadda ta cika 10 illa Asiyatu imra'atu Fir'auna, sai Asiya matar Fir'auna. Asiyatu imra'atu Fir'aun, matar Fir'auna, ita ce ita ma ta cika 10. Kaga ita wannan, kaga suna daga cikin matan da kai da kanka dai ba za ka ce ba 'yar aljanna ba ce ko? To 'yar aljanna ce. To amma kuma ai ba ta zauna ba miji ba ko? Tunda mijinta dai ba zai biyo ta ba ko kwa? Babu yadda za a yi, amma babu ma cika da za a ce Fir'auna ya shiga aljanna, ita ma ba ta shiga wuta ba. To kaga ya dai a nema mata miji a aljanna kenan ko? To ire-iren su suna da yawa wanda sun cancanci shiga aljanna matan, amma mazan kuma 'yan wuta ne, suna da yawa. Wasu kuma mazan ne za su shiga aljanna, matan suna wuta. A wani guri can ne na da na je nake tambayar mata a wanda suka gayyace ni can har ya nake cewa akwai da yawa mazan da za su shiga aljanna, matan suna wuta. Akwai matan da za su shiga aljanna ko mazan suna wuta. Ko a wannan zamanin wanne ne ya fi yawa? Sai ku suka ce wai mata sai sun fi shiga aljanna. Zan kai ne ko? Mata ya sun fi shiga, mazajensu sai sun fi shiga wuta. Wannan ta ce ba san kai ba ne? Kaji malam ya goya musu baya.
Su ne suke iya itace da a can su yi waye, su yi waye, su yi waye.
Ka yanke musu hukunci. Eh? Kaji ba? Ita za ta je ta yaro shinkafa, ta zo ta gyara, ta sayar, ta ci abinci, ta ciyar da 'ya'yanta. Eh, to mu ma nan ai haka ne. Wasu sun bar musu, eh, suna akwai masu taɓukawa. Ya ce wa Maryam bintu Imrana, da kuma Maryam ‘yar Imrana. Bintu ne ko binta? Bintu Imrana ko? ‘Yar Imrana, ita ma ka gabata da miji a aljanna, sai dai a nema mata ko? Wa Maryam bintu Imrana, da Maryam ‘yar Imrana, ita ma bata da miji, ita ma ta cika. Wa inna fadli Aisha ala nisa, ai bai ambaci Khadija ba ko? To kaga wannan hadisin ba da alaka da wannan babu ko?
Wa inna fadli Aisha ala nisa'i, darajar Aisha akan sauran mataye, fifikon da ta yi wa mata shine ka fadlu saridi ala sa'iri ta'am. Hi sarid abu ne ake yinsa da ba tuwo ba ne su a Larabawa, garin alkama ne za a bayan an sa nama, kamar mu ne a ce dafa duka da namanta. Mu a nan wani abincin ne ya fi aka fi marmarinsa, ya fi kowanne? Mu a nan Hausa wani abincin ne? Sai dai naman ko? Da duka da nama ko shinkafa da nama. To shi ma abinci ne ake yinsa da nama. Za a yi an zuba, sai an naman ya dahu sannan a zuba garin a tuƙe. To wannan ya fi kowanne abinci a Larabawa, inda za ka ci ka ƙoshi saboda naman nan. To dai wasu ke cewa abin da ake nufi da sarid shi ne kawai abinci mai nama. Kaga ya fi kowane abinci daraja ko? To kamar abinci ne da nama a ciki ko kuma dafa duka da nama. To duk abincin da aka ce da nama, to ai kaga mu a nan da yana da daraja. Ko ba abincin baka ci, darajar naman da za ka ɗan miƙa ka ɗan taɓa. To haka Aisha take a sauran mata. Hadisi Abi Huraira ƙala, amma wata ruwayar an shigo da Khadija ciki, amma wannan ruwayar babu. Qala ata Jibrilu nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulallah, malaika Jibrilu ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulallah, hazihi Khadijatu, ya ce ga Khadija nan. Qad atatka, qad atat ma'aha ina'un fihi idamun, ya ce ta taho da kwano, a cikin kwanon akwai abinci da miya ko gurasa da miya, au ta'amun, ko kuma ga abinci nan ta kawo maka a kwano, ta taho da shi, au sharab. Wannan duk shakka ce ta rawi, amma a wata riwayar ruwa ne aka ce ga ta nan ta taho ta kawo ma ruwa. Wata riwayar kuma ga ta nan ta taho ta kawo maka abinci a kwano. Fa idza hiya atatka, idan ta zo ta kawo maka abincin, faqra alaiha salama min rabbiha wa minni, ka ce Ubangiji yana gaida ita, kuma ni ma ka ce ina gaida ita. Kaga wannan wace ce ta samu wannan? Akwai wanda ya samu wannan saƙon gaisuwar kamar ta? Eh? Allah yana gaida ki, kuma mala'ika Jibrilu ma yana gaida ki. Kuma ba a tsaya iya nan ba, ita tun a Maka fa, ita ce wadda aka fara mata albishir da aljanna tun a Maka, tun kan a hijira. Ta riga kowa samun aljanna. Wa bashirha bi baitin fil janna, kai mata albishir da gida a aljanna, min qasabin, na zinariya ko na lu'ulu'u. Lu'ulu'un ma wanda ba a buɗe shi ba. Ka san yi lu'ulu'u za ka ga kamar dodon gori yake. Haka ake masu sunsu a ƙasashen Laraba suke shiga teku su tsunduma, a ɗaura ma igiya a gindi, a jefa ka ruwa, kai ta tafiya, a can ƙasa ake samo shi. In aka buɗe za ka ga kaman ƙwaƙwansa kaman kunkuru. Ana buɗe sai ka ga haske da fari tar. To irin wannan wanda ba a buɗe ba ɗin, to haka gidajen aljanna yake.
Mu kaga misali mu a lu'ulu a nan, ai in aka mana misali da shi ba za mu gane ba, tunda ba mu san shi ba. Sai dai inda aka ce kamar wuri ko irin wannan wuri ɗin, shi ma yanzu ai babu shi ko? Shi wuri ƙwaro ne ko kuwa haka ake samun shi a ruwa?
Wurin ba.
Irin wannan wurin da ake mai ƙarfi za ka gan shi.
Ai kaga sun kusan kama da dodon gori.
Eh.
Kusan kama da a cikin ko dai a cikin ruwan ne ko
Shi ma a cikin ruwa ake samun shi ko?
A cikin ruwan ne.
To ya ce fari tar min ƙasabin, shi ne lu'ulu'ul mujawwaf kenan. La sahaba, kuma gidan nata ba hayaniya. Wala nasab fihi, wala nasab, kuma ba gajiya. Ba za ta gaji ta ji ba daɗi gidan ya ihe ta ba. A'a, gida ne na zinariya, babu hayaniya, babu takurawa, babu gajiya. Ba za ta ce ta yi aiki ta gaji, ko ta yi sulfi, ko ta yi daka, ko ta yi girki ta gaji ba. Tunda a aljanna ai ba za ka ga juji ba ko? Bare ka ga toka ko kwa? Babu juji, ba kwata, babu sokawai. Haka za a yi wannan rayuwar ba. Amma ka zo ka, in kai mai tsantsani ne ma wani titin ba za ka iya bi ba. Ga kwata, ga juji, ga ƙazanta a kan hanya, duhu. Amma ka gwammaci ka fifita duniyar akan lahira. Ka ga ragon azanci kenan ko? Allah ya samu je mu tarar da ita. Wa an Abdullahi bin Abi Aufa an Isma'il qala qultu li Abdullahi bin Abi Aufa bashara Nabi sallallahu alaihi wasallam Khadija, shin ko annabi yayi wa Khadija albishir da aljanna? Qala na'am, bi baitin min qasabin la sakhaba fihi wala nasaba. Irin wancan ne ko? حديث عائشة رضي الله عنها قالت: ما غيرت على أحد من نساء النبي صلى الله عليه وسلم ما غيرت على خديجة. Yace duk matan annabi ba wacce nake mata kihi kaman Khadija. A wata ruwaya ta ce babu wacce muke a duniya kuma kaga ita wannan ta mutu. Yace duk matan annabi ba wacce nake kishi da ita kaman Khadija. Wa ma ra'aytuha, ban ganta ba. Kaji fa wai mace ce kuma take kishi da maceciya ko? Ta mutu amma tana kishi da ita. Amma kuma wadda suke ta taburza da ita a gidan, suke kihin da ita sosai, ita ce Zainab bintu Jahash. Ita ma matahiya ce kuma kyakkyawa ce kamar Aisha ɗin ita ma. Amma ta ce bata duk matan annabi ba wacce take kihi da ita kamar yadda take kihi da Khadija. Kuma matar da ta mutu ma ko? Ta ce ban taɓa ganin ta ba. Ba ta taɓa ganin Khadija ba. Walakin kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yakthiru dhikraha. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan ambatanta. Yana yawan ambatanta. A shi miji ai babu laifi ya ambaci matarsa ko? Kamar yanzu a gaban matar ka ce kai Allah ya ji kamar ga'iya. Ko kuwa? Amma yanzu in ita ce ka auri matar da mijinta ya mutu, ta zo ta dube ka ta ce kai Allah ya ji kamar ga'i. Magana ta goga ma ko addu'a take ba. Eh.
Ya koma harshen da ba.
Eh.
Su ma ba sa faɗa sai wani abun ya zo.
Yawwa ba, yawwa, hai wani abu ya gifta. In ta gana ma ta ce mutuwa ce ta ɗaura mu. Ce ba.
Mutum ma yana faɗa in dai ya sha wuta zai ce kai mata tana nan zuwa ka ba za ta.
Gaskiya ne. Shi ma zai ce Allah ji kan marigayiya. Amma kai dai ka fi jin haushi ko?
Gaskiya ne.
Eh.
Ka zo ka tarar da ita tana kuka, tana kace menene, kace marigayi na tuno. To ita ma zafi take ji idan ta ji ambaci Khadija, sai ta ji zafi, sai ta ji ba daɗi.
Amma kenan maza sun fi mata kishi kenan.
Eh, gaskiya. Eh, sun fi, saboda ai yauwa kamar yanzu kaga ai kai yanzu ai kana da dama da zaka auri mata da yawa ko?
Eh.
Ita kuwa namiji ɗaya za ta aura.
Eh.
To amma yanzu ka zo ka ce a ce mace ta zo tana ce ma kai sai baka da kuɗi, ta ce a gidan mijinta na baya kuma yana da rai, tana cewa ai in yau in ran Juma'a ne a gidan mijinta na baya zabi ake yanka musu. Kaga ai wannan cin mutunci ne ko? Kai kuma ga baka da kokobo.
Eh, gaskiya ne.
Wa rubama zabaha shatin, ya ce sai sau wani lokacin sai ga ya yanka akuya. Annabi ya siyo akuya ya yanka ta, kuma ya yanka ta summa yuqatti'uha a'da, sannan ya daddatsa akuyar nan, ya daddatsa ta tsoka tsoka, ya daddatsa. Bayan ya daddatsa nama akuyar, ta ce ba a gida za a ci ba. Sun ya ba su hafi sada'iƙi Khadija, sannan ya aika wa abokan Khadija, abokanta. To ai in ba Khadijan ba yanzu wace ce matar da aka mutu ka dinga girmama ƙawayenta? Mu yanzu ƙawayen da ai ba wasu ƙawayen ma ai ziga ta suke yi, su yan haɗa wuta ne. Kaga dama hauhinsu kake ji. To kaga in ta mutu sai zaka tuna su, tunda dama hauhinsu kake ji.
Wannan bayan rasuwanta kenan.
Bayan rasuwarta. Kamar kai ne ka higo da kana da mace, ka higo da akuya a gidan ka yanka ta, ita kuma ta can tana wanke tukunya. Sai kawai ta ga ka ɗaɗɗaura leda, ka ɗaɗɗaura leda, ka kira yara ka ce kai in ga kai wa wance abokiyar Khadija ce, ɗauki ka kai mata, kai ma wannan ɗauki ka kai wa wance, kuma ta koma gefe da tukunya a gabanta. Kaga ai dole ta jawo yi, dole ta ji ba daɗi.
Wata ma ranar za ta tafi gidansu.
Gaskiya ne, tafiya gidansu za ta yi, ta ce ai ka tafi makabartar ka ɗauko ta.
Yawwa. Tabbas.
Farubama qultu lahu, ta ce idan ta ga haka abin ya nukurkushe ta, ya nukurkushe ta, heka ta ce he takan ce masa ka annahu lam yakun fi dunya imra'atun illa Khadija, kamar duk duniya ba ma mace he Khadija. Ita ma abin da ta faɗa kenan. He ta ce kamar duk duniya ba ma mace he Khadija. Fa yaqulu, sai annabi ya ce innaha kanat wa kanat, ya ce ai Khadija fa ta kasance kaza, ta kasance kaza, wa kana li min hawaladin, kuma duk ƴaƴana ma nata ne. Kaga Khadijan fa ita ce wadda ta zamo mai kwantar mar da hankali a lokacin da hankalin sai ta ko me ba ta yi masa ba. Ita ce wadda ta nusar da shi, ta kwantar mar da hankali, na haka kuma ta bashi kariya, ta yi iya bakin ƙoƙarinta. Yana cewa ya yi musulunta, ta yi imani da shi, ba abin da ba ta yi mar ba. To kaga ai ba zai manta da ita ba. Mantawa da alkhairi ai ba siffa ce ta mutumin kirki ba. Da haka dan ya tuna da ita, kuma ga 'ya'ya ma duk guda shidan nan 'ya'yanta ne, da Qasim da Abdullah, duk wayannan sun mutu suna ƙanana, sai Zainab da Ummu Kulthum da Ruqayya da Fatima. Duk wa'annan an haife su ne kafin annabta, amma Abdullahi an ce an haife ne bayan annabta. To ya ce duk ‘ya'yanta, duk ‘ya'yana nata ne, kuma ta kasance taimun kaza, taimun kaza, taimun kaza. Ha gani, ita ce fa ta taho, ya shigo gidan a gigice, ta ɗauke shi ta kai shi wajen Warqatu bin Nawfal ko?
Hadisi Aisha radiyallahu anha qalat, akwai lokacin da ta ce wa Annabi sallallahu alaihi, idan kai ne kake da dabobinka, kai ne kake da dabobi, kana cikin tafiya sai ka ga wani gurin kiwo, makiyaya, ga hinin ƙurin shar, dabobi ba su yi ga sun yi kiwo ba, ba wanda ya shiga yi kiwo, kawai ya rage ka zuba dabobinka su ci ciyawa mai kyau. Kuma wannan ɓangaren kuma shi kuma da ciyawar, amma an shiga an yi kiwo, an tattake ta, dai hannu sun yi kahi a gun, duk an tattake gurin. Wacce gona za ka shiga? Sai Annabi ya gano ta, tana nufin ita fa budurwa aka aure ta, ba bazaura aka yabo ta ba. Ka gani? Ya ce ita wannan fa budurwa ce ita, wancan kuma dama bazaura aka aure ta, tana da ɗama a wani wurin ita Khadija, amma za a yi ka fifita bazaura akan budurwa. Hadisi Aisha radiyallahu anha qalat ista'adhanat Halatu bint Khadija, Halat bint Khuwailid, kai ‘yar uwar Khadija ce Halatu bintu Khuwailid. Mijinta shine Rabi ibn Abdul Uzza bin Abdul Shams. Ita wannan kenan. Ita Halatu bintu Khuwailid ita ce matar Rabi bin Abdul Uzza bin Abdul Shams, shi mijinta. To ɗanta shi ne Abul As ibn Rabi, shi ne mijin Zainab, mijin Zainab kuma ƙanwar Khadija ce. Mijinta shi ne, ai ɗanta shi ne mijin Zainab, haɗin zumunta aka yi da ɗan gidan Halatu ƙanwar Khadija da kuma ‘yar gidan Khadija ɗin, ‘yar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam Zainab. Sai aka yi haɗin zumunta aka ba ta ba wa ɗan gidan ƙanwarta, ɗan gidan ‘yar uwarta. To ita ta musulunta ta zo Madina ma, ɗanta ma ya yi hijira ya dawo Madina. Da matar ta taho kuma daga baya biyo ta. To lokacin da ta yi sallama ta shigo, muryarsu iri ɗaya da Khadija, muryarsu ɗaya. Ukhtu Khadija ala Rasulullahi sallama, ‘yar uwar Khadija ta yi sallama gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa Arafa isti'zan Khadija, he iji kaman irin sallamar da Khadija take yi. Sai iji muryarta kaman Khadija, irin sallama da Khadija take yi, irin ta Halatu din ‘yar uwarta take yi. Sai ya ji kaman Khadija ce. Fartaha lidhalika, sai ku yi irin firgigi ɗin nan. Ya firgigi, faƙala ya ce Allahumma Halatu, ya Allah ka sanya wannan matar ita Hala ce, ba Khadija ba ce, ma'ana Allah ya sa Halatu ce bintu Kuwailid. Qalat fagirtu, sai kishi ya kama ta, ta ce gaba ɗaya ta zo wuya, in ji Aisha. Kawai daga jin murya irin ta Khadija he ka firgigi ka tahi zaune ka ce Allahumma Halatu binti Kuwailid. Sai ku ta ce ma tadhkur min ajuzin min ajaiz Quraish hamra ash-shadaqaini halakat fi dahri qad abdalaka Allahu khairan minha. Yace ji ne, tace ji ne kana tuno wata gyatima, wata tsohuwa, ajuzin gyatima min ajaiz Quraish, daga dattawan ko kuma tsofi Qurayshawa, hamra ashadaqaini, mai jan Mai jan baki. In aka ce wa tsohuwa, aka ce maka mai jan baki, ana nufin bakinka babu haƙori, ba haƙori gefe da gefe nan duk ba haƙori. Kaga ai duk mutumin da baya da haƙori yana buɗe bakinsa ai sai dai jan dadahi ko ba farin haƙori. Shine hamra shadaqaini, ma'ana mai jan dadahin gefen baki haka, nan ba haƙori, nan ba haƙori, gaba ɗaya bakin ba haƙori, sai jan dadahi ake gani. Halakat fiddahari, ta ma mutu tun daɗewa. Kuma ga qad abdalaka Allahu khairan minha, Allah ya maka canji na alkhairi. A wata ruwaya ya ce a ai ta kasance kaza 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 kaza, ya ta bayani. To kaga kihi kenan ko ba abin da mace ba ta faɗa ba. Kuma ga fa ta mutu fa, ihun ka banza kenan ko, ta mutu fa, amma kuma ga kihi kihi take yi. Kuma kaga yanzu kafin ka sami mutumin da za a ce da kai da matarka da kuma ƙawayen matarka duk kuna wa juna fatan alkhairi, ai za a daɗe. Sai ɗaiɗai ku ko a ce matar ta mutu kana tuna ta, kuma kana yi wa abokanta kyauta, zai wahala a wannan zamanin inda tana da ƙawayen, saboda wasu zuga ta za su dinga yi.
Wallahi.
Kuma za ka iya, kuma ita mace in ka zuga ta sai ta ɗauka nan da nan.
Ai wasu kawai shi ne damuwan ɗin ma.
Ne gaskiya ne.
Yanzu su shirya ma gida.
Ƙwarai kuwa. Allah ya samu dace. Sai mu tsaya nan ko? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.